الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna yammacin 12 ga watan Ramadan, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsiri, muna Suratun Nisa, sura ta 4, muna kana aya ta 92.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فمن كان
فإن كان
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya gabata a jiya, cewar bai halatta ga mumini ya kashe ɗan uwansa mumini sai dai kisan da ya afku bisa kuskure. Al'imam Ibn Jarir Tabari ya fitar a Jami'ul Bayan an Ta'awili ayil Qur'an. Haka al'imam Ibn Abi Hatim shi ma ya fitar a Tafsirul Qur'an al-Azim cewar wannan aya ta sauka ne a sababi na ainihin Ayyash ibn Abi Rabi'a, wanda ya kashe ɗan uwansa Al-Harith ibn Yazid. Saboda shi Al-Harith ibn Yazid, duk da zaka ga a wasu nusakh ya zo da Al-Harith ibn Zaid, wato ya kasance shi da Abu Jahal sun azabtar da shi Ayyash ibn Abi Rabi'a mutukar azabtarwa. To da haka yayin da ya gamu da shi sai ya ɗauka cewa yana nan a bisa kafircin da ya san shi da shi, shi kuma alhali ya riga ya musulunta, ya karɓi addinin musulunci, amma shi Ayyash bai ainihin sani ba. Sakamakon wannan sai ya kashe shi. To shine wannan ayar sai ta sauka a dalilin shi Ayyash ibn Abi Rabi'a. To wannan bai inganta ba. Sannan haka al'imam Ibn Jarir Tabari ya ƙara fitarwa a Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an cewar wannan aya ta sauka ne a dalili na wato ainihin Abu Darda, wato ainihin ya kashe wani musulmi cikin musulmai, alhalin shi bai san ya riga ya musulunta ba, ashe ya riga ya musulunta. To don haka sai suka haɗu sai ya kashe shi. Shi ya kashe shi a matsayin cewa wato ainihin kafiri ne. To shi ne sai Allah ya saukar da wannan aya. Shi ma wannan bai inganta ba. To haka wasu daga cikin malamai irin su al-Mawardi a littafinsu An-Nukatu wal Uyun, irin su Ibn Atiyya al-Muharrar al-Wajiz, suka ambaci cewa ta sauka ne a sababin wato al-Yaman, shine Husayl, kuma akan ce masa Hisil, wato mahaifin Huzaifa ibn al-Yaman. Huzaifa ibn al-Yaman, sunan mahaifinsa al-Yaman din shine Husayl bitasghir, ko kace Hisil, kamar yadda yake a Taqrib at-Tahdhib lil Hafiz Ibn Hajar. To suka ce ta sauka ne a dalilin kashe mahaifinsa da aka yi bacin musulmi ne, ribibi na gwagwarmayar yaƙi sai ya bayu shi ma aka hada da shi. To shine ayat ta sauka a dalilin wannan. To dukkan waɗannan sauba da ake ambata babu wanda ya inganta, babu wanda ya tabbata a ciki. Don haka abin da yake daidai shine abin da al-Imam Abu Ja'far al-Tabari ya faɗa a Jami'ul Bayan an Ta'awil Ayil Qur'an, cewar abin da yake daidai kan wannan aya, Allah ya saukar da ita ne kawai don ya yi bayanin hukunci, hukuncin cewa bai halatta mumini ya kashe ɗan uwansa mumini, haramun ne, bai halatta. Sai dai idan an samu hakan ya faru kuma bisa kuskure, ba bisa ganganci ba, ba bisa zaɓinsa ba, a kuskure hakan ya faru, to ga hanyar da ake bi ake warwarewa. To shine sai Allah ya biyo baya da bayani filla-filla, daki-daki. In kuma a'a, ba mumini ba ne, a'a, wani mutum ne wanda yana daga cikin mutanen da aka yarjejeniya da su na kafirai cewa babu yaƙi tsakani, sai aka samu kuskure wanda daga cikin musulmai ya kashe musu wani mutum nasu, to shi ma ga hanyar da za a bi a warware matsalar wannan kisa ne. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya domin bayanin hukunci ne, ba wai saboda wani abu kaza ya faru ba, saboda babu abin da ya tabbata. Shi ne Allah ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan. A nan za mu ga ayat ta zo da yanayi na ba da labari, yanayi na ba da labari cewar bai zanto ga mumini ba ya kashe mumini ɗan uwansa. Kaga wannan bisigatil khabari, labari ne kenan. Kaga inda labarin ake nufi, to da har abada bayan da za a samu wani mumini ya kashe ɗan uwansa mumini bisa kuskuren ma ba za a samu ba, balle bisa ganganci, tunda labari Allah ya bayar. Labarin Allah kuwa haka yake, bai canjawa, bai tashi. An gane da kyau? To kaga kenan Allah subhanahu wata'ala ya kawo ayar bisigatil khabari, da wannan siga ta labari, amma abin da yake nufi hani, wato ainihin hani, hanin da ya kai mutuƙa wajen hanawa. Bai halatta, bai dacewa, bai zama daidai, haramun ne ga mumini ya kashe mai ɗan uwansa mumini. To ayat ta zo da wannan siga domin nuna kaiwa mutuƙa wajen girman wato ainihin kisan kai ɗin ga mumini, kamar inda Allah yake cewa wa ma kana linabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima galla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Bai zanto ga annabi ba ya ɗauki dukiya ta al'umma a bisa hanyar sata, Kaga wannan labari ne, amma me wato ainihin hani ne cewa bai yiwa, haramun ne. Kamar inda Allah ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Bai zanto ga mumini namiji ba, haka bai zanto ga mumini namiji ba, bai zanto ga mumina mace ba, idza qada Allahu wa rasuluhu, idan Allah yayi hukunci, manzansa yayi hukunci, ya zama suna da wani abu na zabi. A hani ne, ma'ana kada hakan ya zanto. Kamar inda ya ce ma kana lin nabiyyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. An gane da kyau? Da inda ya ce wa ma kana lakum an tu'udhu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Ma'ana haramun ne ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To amma sai ya zo da wannan siga ta labari, ta yadda inda labarin ake nufi to da hakan ba zai taɓa faruwa ba. Kamar inda Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Kaga wannan labari ne, don haka bayan da za a yi hakan ya faru, a samu cewa ka iya tsirar da shuka kai da kanka haka kawai, ba zai yi ba, saboda labari ne. To amma a nan Allah subhanahu wataala ya kawo shi da wannan sigar ta labari domin nuna cewa a tsari na mumini wanda ya yi imani, imani na gaske, to abu ne wanda yake bai yiwuwa korarre gare shi a samu yayi mai ya kashe mumini ɗan uwansa saboda wannan imani ne. An gane da kyau? Domin imani yana hukunta masa so wa ɗan uwansa mumini dukkanin mai abin da yake na alkhairi, da kuma ƙi masa dukkan abin da yake na sharri, da dukkan abin da yake na mai na cutarwa. To yana daga cikin mafi girman cutarwa ko shine mai kisan kai. To da haka abu ne korarre ga mai imani ya kashe mai imani ɗan uwansa, saboda abin da imani yake hukunta masa shine ya so shi, ya kaunace shi. Kamar yadda ya zo min hadisi Anas bin Malik radiyallahu an fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayanku ba zai zama mai imani ba, wato al-imanul mutlaq, imani wanda yake na gaske, wanda ya amsa sunan imani, har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa, abin da yake so wa kansa. Ya zo a kitabu sunan lil imamin nasa'i cewa min alkhairi, abin da yake so wa kansa na alkhairi, bi ziyadati min alkhairi, dukkan abin da yake so wa kansa na alkhairi to sai ya so wa ɗan uwansa mumini. Kaga kuma haka dukkan abin da yake ƙi wa kansa na sharri shi ma sai ya me sai ya ƙi wa ɗan uwansa mumini wannan sharri ne. Wannan shine abin da imani yake hukuntawa. To da haka sai Allah ya kawo ayar a wannan siga ta labari wadda ta ƙunshi mai korewa, domin nuna cewa mutukar muminin ne to lalle abu ne wanda yake korarre gare shi a ce ya kashe ɗan uwansa mumini. Saboda kashe mumini a ba sifa bace ta shi mumini, sifa ce tawa ta kafiri. Kafiri shi aka sani yake kashe mumini, ba wai mumini ne yake kashe mai mumini ba. Kamar yadda ya tabbata min hadisi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an, hadisin da ya zo fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Wato zagin musulmi haka kawai bisa zalunci wannan fasikanci ne, wa qitaluhu kufr, ya kassa kuma dan ƙoƙarin kashe shi wannan kuma kafirci ne. Sai manzo Allah ce kafirci ne saboda abin da aka sani kafirai su suke yakar me musulmi, su suke yakar me mumini. Shi yasa ya ce kafirci ne, amma ba yana nufin cewa dan an samu yaƙi tsakanin muminai Shi kenan sun zama kafirai, ma'ana kafirci da zai fidda su daga musulunci ba, ba tare kuma da sun halatta hakan ba. An gane da kyau? A'a, wata shubuha suka samu da wani tawili ya bayi ƙoƙarin neman wani haƙƙi, har hakan ya haifar da aka samu yaƙi. To wanda suna nan a matsayinsu na masu imani, yaƙin da aka samu tsakaninsu wannan bai fidda su daga masu imani, sai dai abin da aka yi na kuskure kuskure ne. Shi yasa da Allah ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan aka samu tawaga biyu daga cikin mu'mini suka yaƙi juna, Allah ce daga cikin mu'mini suka yaƙi juna. Ashe inda yaƙar junan yana fidda su daga imani, da Allah bai ce minal mu'minina ba, daga cikin mu'mini. An gane da kyau? Kuma kamar inda Allah ce fa man ufiya lahu min akhihi shay'un, saboda haka dukkan wanda aka yi masa yafiyar wani abu na daga jinin dan uwansa, ana nufin mai al'ukhuwatul imaniyya, al'ukhuwatul islamiyya, ana nufin dan uwansa na addini. Ashe inda kisan da ya ga dan uwansa yana fidda shi daga musulunci, da ba za a ce dan uwansa na addini ba, ba za a ce fa man ufiya lahu min akhihi shay'un ba. Kuma kamar yadda ya tabbata fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi cewa idhal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu fin nar. Idan musulmai guda biyu suka haɗu da takkubansu, wanda yayi kisan, mai yin kisan kenan, da wanda aka kashe, duk sun cancanci shiga wuta. To kaga a nan sai aka ce idan musulmai guda biyu suka haɗu da takkubansu, ashe inda yaƙar junansu yana mai da su kafirai, da manzo Allah bai ce idal taqal muslimani ba. An gane da kyau? To da haka a nan an ce wa qitaluhu kufrun, domin nuna cewa kashe mumini, kashe musulmi ba sifa bace ta mai imani, sifa ce ta mai ta kafiri. Kuma kamar yadda ya zo min hadisi Jarir bin Abdullahi al-Bajali radiyallahu an, wanda ya zo fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ke cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku juya bayana kuna kafirai, shashin ku yana saran wuyan shashi, ma'ana shashin ku yana kashe shashi. Kaga nan ma kuna kafirai, abin nufi saboda hakan sifa ce ta kafirai. Kafirai su suke yaƙin musulmai, suke yaƙin muminai, ba wai muminai ne suke yakan junansu ba. To wannan shi ya bayi sai Allah ya kawo ayar da wannan siga ne, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. To nan kuma da ya ce an yaqtula mu'minan, wato ainihin ya kashe mumini, mu'minan ya zo bin nakira kuma fi siyaƙin nafi, domin wa ma ɗin wannan ma ce nafiya, korewa take. To kuma ga mu'minan nakira fi siyaƙin nafi tufidul umuma wa hiya ta'ummu, ma'ana kowane irin mumini kenan. An gane da kyau? Namiji ne, mace, yaro ne, babba ne, mai hankali ne ko mahaukaci ne, bawa ne ko ɗa ne. To wannan bai yiwuwa, haramun ne, saboda wannan imanin ya daidaita matsayinsu wajen me? Wajen haramcin zubar da me? Zubar da jininsu. Wajen haramcin zubar da jini, tunda sun yi tarayya cikin imani, duk matsayinsu ɗaya. Bawa da ɗa, yaro da babba, mace da namiji, mahaukaci da mai hankali, in dai sun shiga ƙarƙashin sunan imani, to matsayinsu ɗaya, bai halatta a zubar da jinin kowanne daga cikinsu. Kamar yadda ya tabbata min hadisi Ali bin Abi Talib radiyallahu an, kamar yadda yake a kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud da kitabu Sunan lil Imam Nasa'i da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal da jama'a min al-muhaddithin, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi yake cewa al-mu'minuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum. Wato su muminai jinanansu suna daidai wa daidai da juna, babu jinin wani wanda ya fi na wani, Don wannan bawa ne yana mumini, to kai ɗa jininka bai fi nasa ba. Don wannan yaro ne mutukar yana mumini, kai da kake babba jininka bai fi nasa ba. Don wannan mace ce, kai da kake namiji, to jininka bai fi nata ba. Duk matsayinsu ɗaya. To shine abin da ya bayu Allah ce an ya ƙatula mu'minan, wato haramun ne mumini ya kashe ɗan uwansa mumini. Sai Allah ce illa khata'a, sai dai in ya kashe shi bisa kuskure. To in ya kashe shi bisa kuskure, to ga bayanin hukuncin ku ba. Sai ya zanto illa anan istithna ne munqati'un, istithna'un ne munqati'un. An gane kyau? Sai in ya kashe shi mai bisa kuskure, an samu wannan, to shikenan kuma anan kuma ga hanyar da za a bi. Sai ya zanto wannan bai cikin wancan abin da ya gabata kenan. An gane da kyau? Sai dai in ya kashe shi bisa kuskure, ba bisa ganganci ba. Sai ya zanto alistithna din anan munqati, kamar inda Allah ke cewa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina. Kaga illa ittiba'a adh-dhann, illa anan istithna ne munqati, ay lakin, saboda wannan bin zato din ai bai cikin ilimi, bai cikin ilimi, jahilci ne. A sun gina abin da bisa jahilci ba bisa ilimi ba, da haka ba su da ilimi tare da su. Zai iya zantowa kuma illa khata'an, wanda a matsayin alistithna ne wanda yake ainihin muttasil, istithna'un ne muttasilun. Sai ya zama kenan wato mumini bai halatta ya kashe mumini dan uwansa illa khata'an, sai abin da yake na kuskure, sai abin da yake na kuskure. Sai ya zama da kenan khata'an, wato wannan yana matsayin sifa ne ga wani masdar wanda yake an shafe shi, sai ya zanto sifatun ne li masdarin mahadufin kenan, ga masdarin da yake an shafe shi, wanda ana samun wannan kuma dama. An gane da kyau? Sai ya zanto ai wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan, an yaqtula mu'minan illa qatlan khata'an. Kaga alqatlu ai masdar ne, qatala yaqtulu qatlan, illa qatlan khata'an, sai dai kisa wanda yake na kuskure. Kamar inda Allah ce a ni'mal sabigatin wa qaddir fi sard wa'malu saliha inni bima ta'maluna basir. Cewa a ni'mal sabigatin, ai kaga sabigat sifa ne, ai a ni'mal duru'an sabigatin, amma sai aka shafe duru'an din. An ga da ke ba? Wato ka aiwatar musu, ka tsara musu wato ababe na garkuwa da za su kare kansu daga maƙiyansu, mayakansu, wanda suke sabigatin, masu rufe ko ina ɗinsu. Amma kaga duru'an ɗin sai ya zanto wanda shine mausuf ɗin sai ya zanto an yi mai, an shafe shi. Da haka a ni'imal sabigatin, ay a ni'imal duru'an sabigatin. To nan ma qatalan khata'an. To almuhim dai nuni akan cewa kisa wanda yake na kuskure. To idan kisa ya afku na kuskure, nan al-khata'u ana nufin kuskure wanda yake na kuskure, ba kuskure na ganganci ba. Kuskure wanda yake kuskure ba da ganganci ba, wanda ya zanto haka sai a ce masa mai al-mukhti'u. An gane ba? Wanda ya kuskure ba na ganganci ba, amma wanda kuskuren kuma na ganganci ne, da gangan da ganganci yayi, to shi wannan al-khati'u ne. Saboda kuskuren nashi shi na ganganci ne, to sai a ce masa mai al-khati'u. Kamar inda Allah ce la ya'kuluhu illa al-khati'un.
Kaga saboda su kuskuren nasu na ganganci ne, ba kuskure ba ne na rashin sani. To nan cewa illa khata'an, abin nufi kuskure wanda yake na kuskure. Mai shi shine mai al-mukhti'u, daga akhta'a yukhti'u fa huwa mukhti'un, kuskure na kuskure kenan. Akhta'a yukhti'u fa huwa khati'un, kuskure na ganganci kenan. To shi irin kisa wanda yake na kuskure, tunda abu ne na kuskure, to shi Allah ya yafe, bai kama mutum da laifi a kansa kisan kuskure ne. Sai dai kawai nufin da ya yi na abin da ya yi, imma ya kai ga ya yi duka ne ga abin da yake a tsari bai yin kisa, bulala ce ya ɗauka ko wata 'yar sanda ce ya kai wa mutum duka, ba da nufin kisa ba, da nufin cewa ya dake shi, to kuma hakan sai ya zama sababi ya mutu, to anan yana da laifin dukan da ya yi idan duka ne bisa zalunci, saboda ai ya nufaci mai yin dukan, amma kisan bai nufata ba, sai aka samu kuskure, saboda a bisa tsari irin wannan abin bai yin kisa, bai yin kisa. Shi yasa kamar yadda ya tabbata min hadisi Abdullah bin Amr a kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud da kitabu Sunan lil Imam Ibn Majah, kuma haka ya zo min hadisi Abdullah bin Umar shi ma a kitabu Sunan, cewa wanda aka kashe bisa kisa na kuskure shi ne kisa ta hanyar bulala ko ta hanyar wata 'yar sanda. A tsari waɗannan ba sa yin kisa, kaɗan shauɗa wa mutum haka kawai sai faɗi, Allah kuma ya mai ya karɓi rayuwarsa. To shi irin wannan kisan tunda kuskure ne, Allah bai kama ka da laifi. Da haka sai zanto ma a nan babu batun wato ainihin cewa kai ma a kashe ka, batun abin da ya shafi mai alƙisas da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha, da inda ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Tunda bisa kuskure ne, Allah yakan yi yafiya ga abin da yake an yi shi bisa kuskure. To da haka sai zamana anan babu batun mai alƙisas, sai dai batun mai alkafara. Domin Allah yakan yafe kuskure kamar yadda ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ya Allah Ubangijinmu, kada ka kama mu da laifi da muka yi in muka manta wajen yin laifin ko muka yi kuskure, abinda muka yi na laifi bisa kuskure ko bisa mantuwa. To kamar yadda ya tabbata daga Abdullah ibn Abbas, kamar yadda yake fi Sahih Muslim, Allah ce kadi fa'altu, na aikata, ba zan kama ku da wannan laifin ba. Kuma kamar yadda yake min hadisi Abi Huraira aidan fi Sahih Muslim, Allah ya ce na'am, na amsa, duk abin da kuka yi bisa kuskure bisa mantuwa ba zan kama ku da me da laifin wannan abin ba. Shi ne ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fima akhata'tum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa laysa alaykum junahun fima akhata'tum bihi, babu laifi akan ku cikin abin da kuka yi kuskure game da shi, Allah ba zai kama ku da wannan laifin ba. Kuma kamar yadda ya zo min hadisi Abdullah bin Abbasin a kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah, haka ya zo min hadisi Abi Dharr a kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah, amma dogara akan hadisu Ibn Abbas wanda isnadin sala ba'sa bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa inna Allah tajawaza an ummatil khata'a wan nisyana wa mastukrihu alai. Lalle Allah ya yi afuwa ga al'ummata game da abin da ya ta bisa kuskure ko mantuwa ko aka tirsasa ta akai, to Allah ya yi afuwa akai. Wannan ana nufi dangane da abin da aka hana ka yi, ba abin da aka umarce ka ba. Abin da aka hana ka yi sai ka yi mantuwa Ka yi shi, ko ka yi kuskure ka yi shi, to wannan shine ake maganar mai yafiya. Amma abin da aka umarce ka aka ce ka yi sai ka manta ko ka yi kuskure ba ka yi ba, a nan ba batun yafiya, kuma ana neman ka, za a neme ka da kai mai da karama shi da ka yi shi. An gane da kyau? Shi yasa hadisu Abi Huraira wanda ya zo fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim, na wannan mutumin da yake bai iya kyautata sallah, an gane ba, ya zo ya yi sallah, sai ya zo ya manzo Allah sallama, sai manzo Allah ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah domin kai baka yi sallah ba, har su uku. Kaga manzo Allah bai ce a'a ai shikenan ba, tunda me, tunda bisa kuskure ne. To ai neman sa ake ana, ba hana shi akai ba, an neme shi da yi sallar yanda take, to kuma sai bai kawo ta yanda take ba, to wannan kuma sai a neme shi ya abin nan. Kamar yadda yake kuma fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim, nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa dukkan wanda bacci ya ɗauke shi game da sallah ko ya manta ta, to lalle ya sallace ta lokacin da ya farka ko lokacin da ya tuna ta. Kaga ba a ce saboda ya manta ba kuma shikenan, an gane da kyau, ko saboda yayi kuskure yayi bacci shikenan, a'a zai ba da ita kuma wannan shine lokacinta. To wannan shine bambanci tsakanin abin da aka hana ka almanhiyat da kuma alma'amurat, abin da aka umarce ka aka ce ka yi sai ya zanto baka yi shi bisa daidai ba, da kuma abin da aka ainihin hana ka aka ce kar ka yi sai ka yi bisa kuskure ko bisa mantuwa. To shine illa khata'an, wato ainihin ya kashe kisa bisa kuskure. To sai Allah ya biyo ba da cewa wa man qatala mu'minan khata'an, kuma dukkan wanda ya kashe mumini bisa kuskure ba bisa ganganci ba, bai nufaci kisan ba, a'a kuskure kawai ya afku sai ya kashe shi, to fa tahriru raqabatin mu'mina. To nan abin da yake wajaba a kansa shine ya yanta wuya mai imani a mataki na farko a matsayin alkafara kenan tsakaninsa da mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala. To nan za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bayyana cewar wanda aka samu ya yi kisan bisa kuskure ba bisa ganganci ba, to abin da yake kansa shine ya yanta wuya na baiwa mai imani. Wannan shi zai zama a matsayin kafarar abin da ya yi tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, don nuna matsayin girman zubar da jini ko da bisa kuskure ne. To amma anan za mu ga Usama ibn Zaid radiyallahu anhu, kamar yadda yake fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, ya kashe wani mutum daga cikin kafirai bayan ya faɗi kalimatu shahada, bayan ya ce la ilaha illallah. Ƙarshe ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce da shin yanzu zaka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ai ya faɗa ne don ya kare kansa, don ya tsare kansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa shin ka tsaga zuciyarsa, ka tsaga zuciyarsa kaga cewa ya faɗa ne don hakan, ba wai da gaske ya faɗa ba? Ya ce to yanzu ya za ka yi da la ilaha illallah idan ta zo ranar alkiyama? Abin ya damu Usama ibn Zaid har sai da ya burin cewa da ma a ce bai musulunta ba sai bayan da wannan abin ya faru, saboda tsananin tashin hankali da ya shiga cikinsa. To amma a nan manzo Allah sallam bai ce yayi mai ba, ya yanta baiwa, Bai ce kuma ya ba da me diya ba. An gane da kyau? To me ya bayi zuwa ga haka? Abin da ya bayi zuwa haka, saboda shi Usama ibn Zaid radiyallahu an ai ya fita yin yaƙin ne da kashe kafirai ɗin da umarni. Saboda haka shi ma'amurin bihi ne, an yi masa umarni da haka ya yaƙi kafirai. Sannan abu na biyu kuma, shi wannan mutumin yana daga cikin kafiran kuma ya fito da makami yana yaƙar mai masu imani. Da haka da ya ci masa ganin zai kashe shi, shi kuma sai mai sai ya furta kalimatun shahada. Shi kuma da haka sai ya gini akan me? Akan asali kawai cewa me kafiri ne. An gane da kyau? Amma a nan manzo Allah ya masa wannan bayanin don nuna cewa in har mutum ya furta kalimatu shahada, to kawai ka masa hukunci a zahira cewa ya musulunta ne. In ma da munafurci ya furta, to wannan abu ne wanda yake tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, ana nan hakan zai bayyana. To wannan shi ya ba shi yasa shi ba a yi mai ba, ba a tsora masa nauyin yan tabewa ba, ba a tsora masa nauyin kuma me ba da diya ba, in yan uwan shi wannan din musulmi ne kenan, ko kuma a'a yan uwansa suna daga cikin waɗanda aka yi yarjejeniyar mai zaman lafiya da su. Amma in ragowar yan uwansa kafirai ne, kaga ba magana mai ba magana diya, sai dai magana kawai ya yan tabewa ne. To shine fa tahriru raqabatin mu'mina. A lafazin fa tahriru, at-tahrir masdar ne na harrara yuharriru tahriran. Idan aka ce at-tahrir shine wato ainihin kuɓutar da abu, at-takhlis, ka tsamatar da abu, ka kuɓutar da shi, ya zanto abin ya samu yanci, ka keɓantar da shi ga wani abu. An gane da kyau? Kamar yadda mahaifi Maryam ta ce inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Kaga wannan ism mafa'ul ne na harrar din, yuharriru tahriran fa huwa muharrir wa muharrar. To shine fa tahriru raqabatin mu'mina. Ana an ce ar-raqabatu ana nufin mai an-nafsul kamilatu, wato mutum din sukutum. To amma sai aka ambaci wuya saboda ai gangan jiki din bai tsayuwa dole sai da me, sai da wuya din. Idan babu wuya kuma ba me, ba gangan jiki, babu rayuwa. To yasa sai aka ambaci ar-raqabatu, amma ana nufin mutum din gaba ɗaya. Mu'mina, wadda take mai imani. Anan cewa mu'mina wadda take mai imani, ma'ana imani a nan ya ƙunshi musulunci kuma ya ƙunshi imani din, wato ya ƙunshi ayyuka na bayyane da kuma ayyukan da suke mai na ɓoye, wanda musulunci yana hukunta ayyukan bayyane, sallah, azumi da sauran ababe. Imani kuma ya ƙunshi mai ayyukan da suke ɓoye, mun gane ba, kamar yadda da Allah, yadda da manzanninsa, littattafansa, ranar alkiyama, an gane ba, kaddara, sharrinta da alkhairinta. Wannan kaga abu ne wanda ya shahu mai zuciya. To cewa da aka yi fatahariru raqabatin mu'minatin, wannan ya shafi ɓangarorin biyun gaba ɗaya. Sai dai kuma yayin yantawar za a yi la'akari ne da abin da yake bayyane. Wanda ya bayyana imani to za a iya yanta shi kawai bisa wannan abin da ya bayyana ne. Abin da yake zuciyarsa yake ɓoye, wannan kuma yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu'mina a nan da aka ce ba wai dole sai mumina cikakkiyar mumina mai bin Allah da manzansa sau da kafa ba, ko bawan da yake mai bin Allah da manzansa sau da kafa. A'a, mutuƙar dai ya amsa sunan imani, ko da fasiki ne, to za a yi me? Za a yanta shi. An gane da kyau? Kamar can ma cewa an ya katula mu'minan ya shafi muminin, mumini ne nagartacce ko kuma a'a mumini ne wanda yake fasiki, ko da fasiki ne, ko da mashayin giya ne, in dai yana da imani to lalle aka kashe shi bisa kuskure, to ga abin da za a yi daidai wa daidai yake da wanda yake mai imani, cikakken imani ne. Al'imanul mutlaq, al'imanul mutlaq, wanda yake mai cikakken imani, wanda ya kai mai Wato ainihin ƙololuwa ta imani kenan. Idan muka kalla sai mu gane cewa wa ma kana limu'minin, bai kasancewa ga mumini, haramun ne ga mumini. Kaga wannan ana nufin mai al'imanul mutlaqu, wato mumini wanda yake mai cikakken imani na gaske. An gane da kyau? Al'imanul mutlaq, kamar yadda Allah ce ula'ika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Kaga ula'ika humul mu'minuna haqqan, su ne masu imani haƙƙa, gaske, imani na gaske, al'imanin mutlaq kenan. Domin mai wannan imanin shine imaninsa zai iya hana shi mai sabawa Allah, bijirewa Allah subhanahu wataala, hatta kai ga yayi mai ya kashe dan uwansa mumini. Sai dai abin da ba a rasawa kuma na ƙananan ayyuka na laifi, da wani lokaci ma babban laifi a iya fada kuma nan da nan a dawo a tuba ga Allah subhanahu wataala. Amma dai babban laifi to za ka samu mumini wanda yake da al'imanul mutlaq, za ka samu bai iya aikata shi, saboda imanin nasa cikakken imani ne, yana mai yana tsare shi. Shi yasa ma kamar yadda ya zo fi sahihil Bukhari wa fi sahih Muslim min hadisi Abi Huraira radiyallahu an, manzal suna ke cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Wato mai yin zina baya yin zina alhalin shi yana mumini. Haka mai yin sata bai yin sata lokacin da yake yin satar alhali yana mumini. Ma'ana in dai imanin nasa cikakken imani ne, to ba zai ba shi damar mai ya yi zina ba, ya yi sata. In kuwa aka samu haka, to imanin ya samu mai, ya samu tawaya, ya zama mai mutlaqul iman, ba al-iman mutlaq ba. To wannan fa zina da sata kenan. To ina kuma kisan kai, wanda kisan kai kaga ashaddu minhuma, ya fi su tsananin girma. An gane da kyau kenan. Kaga in kun gane wa ma kana lil mu'minin, ana nufin me? Al-imanul mutlaq kenan. Cewa an yaqtula mu'minan, wannan kuma ya shafi me? Kowa da kowa, muminin da yake cikakken mumini ko kuma muminin da yake fasiki, ko da fasikin mumini ne wanda yake mutlaqul iman yake da shi, to shi ma ko da hakan yake, to aka kashe shi, to lalle ga abin da za a yi a kansa. To shine nan ma fa tahriru raqabatin mu'mina, to sai a yanta bawa ko baiwa amma mu'mina mai imani. Za a yi hukunci in an ga tana sallah, tana azumi, shikenan sai a yanta ta dalilin wannan. In kuma ba a san wani abu da yake bayyana cewa tana da imani ba, to sai a yi tuntuɓarta. Idan aka tuntuɓi ita baiwar aka tabbatar da tana da imani, shikenan sai a yanta ta. Kamar yadda ya tabbata hadisu Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, kamar yadda ya zo fi sahihi Muslim, ya bar baiwarsa tana kula da tamakansa, sai aka samu kuskure kirkeci sai ta zo ta wabki wata daga cikin tamakan. Saboda haka ransa ya ɓaci, ƙarshe har ya mare ta. To daga baya kuma sai da na sanin abin da yi, sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yana cewa yana so zai yanta ta. To sai manzon Allah ya gwada ta ya ga shi ta san Allah, ta yi imani ko bata yi ba. Sai ya tambaye ta cewa aina Allah, a ina Allah yake? Qalat fis sama, sai ta ce yana sama. To da wannan ne Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi a littafinsa al-Iqtisad fi al-I'tiqad yake ce ashe ya halatta a yi tambayar a ina Allah yake da wannan hadisi. Sai ya ce ni fa waye? Sai ta ce anta rasulullah, kai manzon Allah ne sallallahu. Sai manzon Allah ce to yantata fa innaha mu'minatun, domin mu'mina ce. Wannan Muawiya ibn Hakam as-Sulami.
Wanda hadisin ya zo ta wasu hanyoyi mana daban da wasu labarukan, ba wai hadisai ɗaya ba ne kamar yadda wasu 'yan bidiya suke ƙoƙarin cakuɗa su da gauraya su. Duk da ya zo a Kitabul Muwatta'i lil Imam Malik ibn Anas cewa Umar ibn Hakam, to wannan kuskure ne, wahami ne daga shi al-Imam Malik ibn Anas, kamar yadda Ibn Abdul Barr an-Namari ya bayyana a littafinsa At-Tamhidu lima fil Muwatta'i min al-Ma'ani wal Asanid, da kuma littafinsa Al-Isti'abu fi Ma'rifat al-Ashaf, cewa babu wani cikin sahabbai na manzon sallallahu alaihi suna Umar ibn al-Hakam, babu shi, sai dai Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. To kuma duk wanda suka rawaito hadisin daga al-Imam Malik ibn Anas a haka suka rawaito shi, irin su al-Imam Shafi a Kitabul Umm, za ga shi ma Umar ibn al-Hakam ne, ta hanyar al-Imam Malik ya rawaito shi. To wannan wahami ne, abinda yake daidai Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Don wani zai iya bayuwa dan bidiya ce to ai an sami ittirabi ma, a can an ce Umar, a nan kuma an ce Muawiya, to wanne ne? To da haka hadisi ma yana da ainihin matsala kenan. To kaga wannan rashin sani ne, saboda haka sai aka yanta ta. To wannan ana yanta baiwa, amma kuma baiwar da ake nufi da aka ce fa tahriru raqabatin mu'mina, ana nufin baiwa lafiyayya wanda za ta yi amfani ta amfanar. An gane da kyau? Ba ana nufin baiwa da take cike da aibuka ba da matsaloli, ta yadda ko da an yanta ta ba za ta iya amfanar da kanta balle ta amfanar da wani. An gane da kyau? Kamar baiwa wadda take ta tsufa ta kwakwabe, ko makahuwa, gurguwa, ko jikinta ya shanye, ko na mai kama da haka. Ana nufin wadda take ta kuɓuta daga mafi yawan aibobi, ko da akwai wani aibin to ya zanto ba shi da yawa. To irin wannan ake nufi, shine fa tahriru raqabatin mu'mina. An gane da kyau? Lokaci yayi ko? To ina gani sai mu tsaya a nan. Wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Na'am. To sai mu amsa ƙwaya ɗaya. Tun shekaran jiya ba ni da lafiya, ganewa ne kawai ba ku yi ba. Jiya nan kaman kaina zai fashe.
Allah.
To haka nake yau, ban yi tunanin ma zan iya tafsirin ba, to amma dai alhamdulillah da sauƙi. To da haka sai ku riƙa uzuri. Na'am, mu karanta ƙwaya ɗaya kawai.
Yake cewa, "Malam, assalamu alaikum." Ya ce, "Don Allah malam, ina tambaya ne game da mutumin da bai yi sahur ba kuma aka sha ruwa bai ci abinci ba, kuma bai samu daman yin sahur ba duka sakamakon rashi. Shin ya halasta ya ajiye azumin domin tun farkon yini ya fara galabaita ta yadda sai bai san matuƙar yadda zai kai shi ba?"
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabi ajma'in, amma ba'd. Lalle akwai talauci da babu da kuma rashin taimako a wasu wuraren. Akwai shi wannan tabbas haka ne, wasu suna fama da babu da talauci da wahalar rayuwa. To amma a yanayin da muke ciki yakan iya wahala ƙwarai da gaske a ce mutum yana cikin mutane irin wannan, a ce ya kai matakin da wato ainihin abin da zai ci ma babu, abin da zai buɗe baki ya rasa. Ba cin ga masallatai da ake kawo abincin sadaka, kunun sadaka, ƙosan sadaka da sauran abubuwa irin wannan, yakan yi wahala. Duk da yake wasu kuma suna da kamewa, suna da kamewa, izzatun nafs, wanda kuma abu ne mai kyau kamewar. To na zai iya bayuwa mutum yana cikin irin wannan yanayin na babu, amma ba zai iya zuwa irin wannan wuraren ba, sannan ba zai iya tambaya ba. To kuma zai iya zantowa a yana inda hakan ma babu, yana cikin mutane wanda suke marowata, marasa tsoron Allah subhanahu wataala, wanda su ba su san taimako ba. To in mutum ya samu kansa irin wannan yanayin ta yadda idan ya ɗauki azumin ba zai iya kai azumin ba, kuma koda ya kai azumin misali zai iya kamuwa da matsala ta cuta, to a nan zai iya ajiye azumin. Zai iya ajiye azumin. In ya samu dama sai ya yi, bayan azumi ya shuɗe kuma to sai ya raba azumin da yake kansa. An gane da kyau? Tunda yin azumin a nan zai yi mai, zai ba shi wahala da tsanani, Har ya fada cikin matsala. To ai kaga wannan gudun wahalar da wannan tsananin shi yasa aka yi mai, aka ce matafiya yi mai ya ajiye azumi, saboda inna masafaru qit'atun min al'azab, kamar yadda yake fi Sahih Bukhari. Har ma manzo Allah ya faɗa kamar yadda yake fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim cewa laysa min albirri as-siyamu fi safari, bai daga cikin aikin nagarta yin azumi a halin tafiya, ma'ana azumin da zai mai zai baka wahala ya wahalce da kai. Amma idan za ka yi tafiya kuma ka iya yin azumin kuma ba tare da ka sha wahala ba, a nan sai ka yi shi ma, kamar yadda ya tabbata fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim. Manzo Allah din yana yin azumin shi ma, wasu kuma suna yi bai hana su ba, wasu kuma ba sa yi bai ce komi a kansu ba. An gane da kyau? To wannan shine, wallahu alam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi.